Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin kai tsaye domin za ka ji al'amuran da suke wakana a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji wasu al'amura da batutuwa da suka faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin masu daɗi da marasa daɗi. Kamar yadda a yanzu haka ka sani dai, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar Jamhuriyar Nijar, abubuwa suke ta faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda yanzu haka za mu iya cewa ci gaba yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka faru a ƙasar Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki, domin a yanzu haka 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa sun samu ci gaba 100% sakamakon juyin mulkin da aka yi. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda lamarin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Bangare ministan albarkatun noma da kiwo Usman Alhaji Muhammad na ci gaba da rangadinsa a faɗin ƙasa baki ɗaya na ganin albarkar damanar bana, inda bayan jihar Yamai da jihar Tillabéri a yau ya kasance a jihar Dosso. Abokin aikinmu Bisa Abubakar yana cikin tawagar ta minista, ya haɗa mana wannan rahoto a kai.
A ci gaba da rangadin gani da ido na albarkar damanar bana a cikin ƙasa baki ɗaya, ministan albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman tare da tawagar da ke mara masa baya ya kasance a yankin jihar Dosso, inda suka samu isa a ranar yau ɗin nan Laraba a gundumar Tsibiri da kuma Dogon Dutse, kama daga makwancin Dallol zuwa Fadama. A waɗannan wurare da kuke gani, albarkar damana ta shimfiɗu sosai da sosai. Don da cewa ambaliyar ruwa ta yi ɓanna a waɗansu wurare, amma wannan duka bai hana an ka samu albarkar damanar ba, kamar yadda mai martaba Sarkin Jashame ya shaida mana.
Tabarakallah, duk inda ruwa bai bi ba dai alhamdulillah. Inda dai ruwa bai hana ba. Wallahi sai mu gode
Masha Allah. Yanzu waɗannan ruwa da sun ka zo ga sunan kwakwance ko su kuma wani mataki za a ɗauka a cikin musu?
To wannan noman rani za mu yi. Da sai mu sa abugan nan shinkafa da albasa, tumatir, duk dai abin da zai ga kamawa dai kasa a yi amfani da shi ga rani shi ne za mu aiki da shi yanzu. Duk inda wannan ruwa da Allah ya yarda.
Ya kamata kenan ku yi kira ga manoma su sani tun yanzu su shirya. Suna nan shirye.
Warai
Mu ko muna nan shirye. Mu ma muna nan shirye.
Bisa ga wannan bayani da mai martaba Sarkin Gesheme ya yi mana, mun isa a cikin kasuwar Gesheme don gani da ido yadda sabon hatsi da wake da kuma gyaɗa suka shigo kasuwar da kuma irin yadda farashinsu yake.
Ina dillali. Alaikum salam. Ina lafiya. Yanzu nawa za ku?
23 da rabi. Da can kafin wannan lokaci nawa yake? 42. 42 kenan an samu raguwa. Masha Allah, Allah ya kano albarka. Muna fatan a cikin lafiya. Shi ne hatsi na bana. Banda hatsi ni aka fara kawo kasuwa? Akwai kwalan shan gyaɗa ko da wake. Duk sun shigo. Su ma duk farashin su ya karya.
Nawa shekara da rabi tara.
Yau,
Wake 45.
Wake 45 shi ya da saura ke. Da nawa yake?
80.
Da jika 80 buhun wake. Yanzu 45. Kai lalle kusan rabi ma ya faɗi. To Allah ya ƙara albarka. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka gani nan muna cikin kasuwar Geshame ne. Inda a nan baya gare ni buhuhuwan hatsi ne na shekarar bana waɗanda suka hito a cikin albarkar da aka samu, ga sunan har an sa kasuwa. Kuma shigowa waɗannan hatsi kasuwa ya sa farashin hatsi har ya faɗi daga jika 40 ya komo jika 23, kuma ana fatan nan zuwa gaba zai ƙara ragewa saboda talakawa kowane mai ɗan ƙaramin ƙarfi ya samu ya saya ya ci cikin ƙoshin lahiya da kuma wadata. Fatan Allah ya sa albarka a cikin wannan damana, Allah ya sa kuma damana ba ta fita bana.
Daga Geshame tawagar ta wuce zuwa karkarar Tsibiri, a can ma damanar sai hamdala, kamar yadda Malam Idrisa Bube, wakilin mai martaba sarkin Tsibiri, ya shaida mana.
Damuna dai ta tafi sai mu ce alhamdulillah. Bayan mun alhamdulillah mun godiya ga Allah. Sai mu ce kuma ruwa dai sun yi ɓanna sosai. Wanda ruwa sun yi ɓanna kuma an samu abinci. Tunda mun ga yadda mun kai da abinci bara, mun ga abin da mun ga fita da shi cikin wannan wahala ta bana, da kyan mun ka hita. Muna sa ran abincin bana muna kama shi da daraja da muhimmanci.
A ci gaba da ziyarar, tawagar ta ministan fatan alheri ya yi mana bayani akan yadda damanar tasu ta kasance.
Albarkar da an ka samu, alhamdulillah. Idan wanga hacin da kuke gani, Ventura Juwan ne an kai takin shi. To wanga hacin, kamar wanga wurin da kuke gani, kamar wurin da adda taki ne. Can wurin da babu taki har yau da hacin bai kai ba, sai ya yi wara-wara. Amma na alhamdulillah ya kai, an gode ma Allah.
To yanzu ruwan da kuka samu, wanda akwai su wurare-wurare inda suka ci gonaki, wani irin noma za ku?
Idan da za a yi kamar irin waɗannan wuraren ne, aikin da za a sa kamar talaka ba su aiki wanda ya kamata su yi, shi muke wata ga gwamnati.
To kamar yadda mai garin Kalgo Tudu ya bayyana wadatar a samar musu da fasahar ci gaba da gudanar da ayyukan noma, hasali ma noman rani. Malam Isu mai zama wani ɗan ƙasa da ya ƙirƙiro da kamfanin sarrafa iri na zamani.
Samun iri na noma, har dai abin da shahi noman damana da noman rani. Na farko dai, hanya ta farko inda mayanci ake samun shi, shina biyan shi daidai lokaci, wanda muke fata shi ma na noman rani shi to daidai lokaci. Sannan kuma akwai kamfani biyu masu noman iri na cikin karkarar Dogon Dutse, kuma kamfanin nan biyu suna taimakawa na zamani wanda ga hitowa da ma'aikatan ne na bincike kusan kashi 34 bisa ɗari. Alhali ko kaga an ɗauki kamar abin da a miza mai gudan ƙasa bai kai kashi 10 ba. Ce alhamdulillah, alhamdulillah, an gani ana nan ga girbiya, ana nan ga cikin tawake, gaskiya komi yayi a dunkule, tunda ana iya samun wuri-wuri inda ruwa su, alhamdulillah an samu abinci.
Game da zancen noman nari, wani mataki kuka ɗauka ma manoman Dogon Dutse?
Yanzu dai mataki wani waje ma har ya hito. Sannan kuma muna nan ga kuma dawa manoma, muna waye kai tsakaninmu waɗanda kamar adda wurin ka bi da ba da ruwa tun akwai sauran sanyi, kuma yalla da zai basuwa zai yi.
Ziyarar minista da ya kawo muku, wace godiya za ku?
Wallahi muna matuƙar godiya, tunda gaskiya in kamar ma ana.
Game da wannan ziyara ta gani da ido da ministan albarkatun noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman ya kawo da tawagarsa a wannan karkara, mai martaba sarkin Dogon ceton ƙasa ke bi sau da ƙafa akan halin da talakawa suke ciki, yana mai cewa.
Wannan ziyarar mun karɓe ta da hannu kuma sai dai mu ci Allah saka ma minista da alheri. Damana ga yanzu sai mu ci alhamdulillah, tana da kyau.
In bancin wasu gonaki da yake kusa an yi ruwa da yawa, su gonakin nan ƙasa ce zalla, sun yi lesiye, sun samu kan matsaloli.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji batutuwa da al'amura da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar suna alfahari da sabon shugaban ƙasarsu, wato kuma Abdurrahman Tchiani, domin kuwa ka san cewa in dai shugaba yana kishin ƙasarsa, babu abin da ba zai yi ba domin ganin cewa ƙasar tasa ta ci gaba. Hakan ne sa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a yanzu haka yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ta ci gaba, domin a yanzu haka mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin su ma suna cikin halin farin ciki. Hakan ne sa suke yabon tsohon shugaban ƙasa a kan cewa ya kamata a ce a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum. Mutane da yawa sun bayyana hakan, sai dai kuma wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa sun fi son mulkin sabon shugaban ƙasar Nijar na soja, wato kuma Abdurrahman Tchiani, domin kuwa ya fi kishin talakawa. Haka zalika ya fi gudanar da ayyuka a ƙasar jamhuriyar Nijar. Mutane da yawa daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da kansu ne suke bayyana hakan. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa akan wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan rahoton. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.